Na kowace jam'iyya. Maha'inta ta fuskar buƙatar su ce kaɗai a gabansu, in za a kashe mabiyansu duka akan buƙatar su sun yadda. Abin da zai ba ku mamaki, a garin Kano, musulmi ɗan musulmi ya ga ɗan uwansa yana ci da wuta, wai saboda ɗan wata jam'iyya ce, ko ya zama shi ya kunna wutar, ko ya zama yana kururuwar ya taimake shi amma ba zai taimake shi ba. Ko arne kai wa haka ka gama, ballantana musulmi. Kuma kowannen su kaji ya ce wai dan al'umma yake yi. A yau babu wata jam'iyya da ba a ga jami'an cikinta da bindigogi ba. Kowace jam'iyya a jihar Kano. Abinda nake nufi da kowace jam'iyya, manyan jam'iyyun da suke karawa, ANPP, a NNPP da APC. Waɗannan su ne jam'iyyun da suka fi ƙarfi a Kano. Dukkaninsu an ga wakilansu da zindima-zindiman bindigogi, wanda a yanzu maganar da muke muku da yawansu ma an kakkama su. Shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya zo, cikin shawarwarin da malamanmu suka bashi, cikin abin da na ɗora akan tawa shawarar, bayan duk malamai sun yi kira akan a yi adalci, duk wanda ya taka doka, doka ta yi aiki a kansa, a taka shi. Wallahi mu mun fi son al'ummarmu, mun fi son jihar mu sama da waɗannan 'yan siyasa, sama da bukatunsu, musamman mugayen cikinsu wanda sun yadda kowa ya mutu in su za su samu. Kuma ni kaɗai na buɗe baki na ba da shawara, na ce ya mai girma kwamishinan 'yan sanda, idan waɗanda ka kakkama kar ka sake su har a gama zaɓen gwamna, don mu zauna lafiya, don mu zauna lafiya. Wallahi summa tallahi, abin da suke gaya mana yanzu, in kuka san tashin hankali da shirin da ake wa zaɓen gwamna a garin nan, abin yana da haɗari. Bindigogi fa yanzu 'yan siyasa suke mallaka fa akan zaɓe, dukkansu kuma ba wanda baya shiryawa. Wanda yake bani wannan labari ɗan jam'iyyar adawar gwamnati ce, ya ce da namun da nasun duka wannan shine shirin da suke yi. Malamai, ku shiga ku tsawatar da al'umma. Mu dage da addu'a, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk mai mugun nufi ga al'ummar mu, Allah kar ka ba shi dama. Shi yasa muna faɗa muna sake nanatawa, wake da shinkafa ake yi a siyasa. Amma ka ce za ka yi wata jam'iyya sak, ba gidaje ne kai, baka waye ba. Duk inda mutumin kirki yake, bi shi ka danna masa ƙuri'a. Mutumin banza ku ka bar shi ko gidanku ɗaya, domin nagari na kowa, mugu sai mai shi. Na sha kiraye-kiraye da yawa, musamman daga mutanen wani yanki da wannan fitinar ta faru. Allah ya sani na yi iya bincike gwargwadon iya wanda nake iyawa. Ba na son in kama sunan wani ɗan siyasa, musamman akan wannan, domin matsala ce ta faɗan 'yan siyasa i junansu. Abin da zan cike musu da shi, wallahi summa tallahi, ku shiga taitayinku. Inda a ce ma a iya kashe ka a duniya maganar ta ƙare, to da sauƙi. Amma manzon Allah ya ce izal taqal muslimani bi sayfaihima fal qatil wal maqtul fin nari. In dai musulmi suka yi taho mu gama su biyu, ba ruwan musulunci da wa aka kashe da wanda ya kashe, manzo Allah ya ce dukan su wuta za su shiga. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, hazal qatil, wannan shi ya kisa fa, fama balul maqtul, me laifin wanda shi aka kashe? Sai annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma kisa ya kawo shi. Dan bunsuru ne garin barbara ya komo da ciki. Da haka muna gama ku da Allah, ku tsare kanku daga wannan musiba. Annabi yayi gaskiya, baya ƙarya. Kuma duk abin da annabi ya faɗa, Allah ne ya wakilta shi ya faɗa. Ku shiga taitayinku, musamman 'ya'yan talakawa da ire-ire na talakawa. Wallahi ba ta ku ake ba, ku ake zigawa ku tafi, ku kai hari, kar ku gudu, ko a mutu ko a yi rai, da kun mutun kun gama yawo. Yanzu dan Allah, a common sense, hankali lafiyayye, wanda ya je dan ya kare wani ubangidansa aka kashe shi, shi yanzu za a rantsar da shi, kai kuma kana kabari. Ina hankali yake ana? Shi yanzu shi da danginsa murna suke, kai da ƴan uwanka kuka kuke, ko kai ƴan uwanka kuka suke yi. Wallahi ƴan uwansa wasu ko kuka ba, ina ruwansu ma da kai, sun ma san ka zo ka yi. A iya binciken da na yi, ko ina za ka samu a nan suwana ne suka fara, a nan suwana ne suka fara, a nan suwana ɗaukar fansa suka yi, a nan suwana su suka kai hari.
To shi yasa ina faɗa ina nanatawa, domin na gani an turo min. Ba ina faɗar wannan bane don ina tsoron wani, saboda abin da na yarda da shi ne na yi imani da shi. Akwai mutanen da suka tuturo wasu har cewa a gaya wa Lawan Triumph inda mu ne da kaza kaza kaza, dan Allah ai sharing da shi. To akwai wanda kuma suka zo ta sigar hankali da mutunci, malam dan Allah ka yi magana ai mana adalci, dan Allah magana ka tana kaza. To da wanda zai zage ni, da wanda zai yi ladabi, da wanda zai yabe ni, duk ba ku ne a gabana ba. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kai mai kyau ruwanka, in ba kai mai kyau ba ma ruwanka. Amma dai ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali yayi wanka. A ce wasu suna neman mulki, kai kana sauriyar da rayuwarka akan neman mulkin su, to wallahi kai asara, ka lalace. Ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa iyayenka adalci ba, ba kai wa rayuwarka adalci ba. Sannan ku waɗanda kuke sawa a yi abin, wallahi Allah ba zai sa albarka a cikin abin da za ku yi na mulki ba, ba zai sa albarka a cikin zuriyarku ba, domin kun ci amanar 'ya'yan al'umma. Sun nuna muku ƙauna, kun kai su an kashe su. Ka kashe ɗan wani dan kai ka zo ka gina rayuwarka da rayuwar ɗanka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah, waɗannan 'yan ta'addan siyasa, 'yan dabar siyasa na kowace jam'iyya muna faɗa, Allah in suna da rabon shirya ka shiryar da su, in ba su da rabon shirya ya Ubangiji ka tsatsame mana su daga cikin al'ummarmu. Ba ma buƙatar irinsu, mun sun ishe mu. Ɗan halak kullun jawo al'ummarsa amfani yake, ba jawo mata sharri ba. Amma ba ku da inda kuke da ƙwazon ku ɗau bindiga sai a cikin garuruwanku, kun ba mu kunya. Ba ku da inda kuke da kuzarin ku yi faɗa sai da ƴan uwanku, addinin ku ɗaya, jihar ku ɗaya, kowa yana ƙarya cewa wai so yake ya kare al'ummar Kano hidima, amma kuma yana kai ta ana kashe ta. In ku jarumai ne a majalisa ya kamata mu ga jarumtaka ku. In ku jaruman gaske ne a lokacin da kuka je ana turanci a majalisa ya kamata mu ga ku zakakurai ne. Alherin Allah ya gaida Nuhu Gudaji na Kazaure, duk da bai koma ba, ana ganin bai iya turanci ba, amma haka yake dagirawa don ya kwato wa al'ummarsa yanci. Me amfanin turancin ku? Me amfanin digirin da kuka yi a ƙasashen turawa da ba za ku iya turancin ku karɓo mana yanci ba, sai ku zo kuna ɗaukan kayan fada kuna tunzura ƴan uwanmu bayan kun sace mana kuɗi kun talauta mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah wannan zaɓe da za a yi kasa a yi lafiya a gama lafiya. Allah duk wanda yake da mummunan nufi in yana da nufin shirya ka shiryar da shi.